Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin karatun littafinmu na Alhaki Kwikwiyo wanda Hajiya Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta, ni kuma Aisha Muhammad zan karanta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a kashi na 27 inda aka kwantar da Alhaji Abdu a asibiti. Yanzu kuma za mu ci gaba. Kwanan Alhaji Abdu 8 a asibitin nan na Turawa, da 'yan uwan Rabi da 'yan uwansa da 'yan uwan iyayen Alhaji Abubakar babu wanda bai je ba duba shi asibitin nan. Abinci kuwa na lokaci uku ɗin nan daga gidan sirikinsa ake kai masa. Ko yaushe kuwa sai Saudatu ta canza musu abinci, ba a kai iri ɗaya. A kullum kaji kuwa a soye, sai dai wata ta tarar da wata a kwanon da kajin suke. Kusan kowa zai je yakan kai masa ɗan kuɗi, wasu kuma sukan kai ɗan lemo da ayaba. Don uban sirikinsa kuwa, wato Alhaji Barau, ₦100 ya bashi ya ce ya sai magani. Duk wani ɗan uwa na Alhaji Abdu ko ɗan uwan Rabi in dai ya zo duba shi, babu abin da zai ce illa a yi wa Allah a yi wa annabinsa a baiwa Rabi haƙuri ta koma gidansa. Malam Shehu kuwa har kuka ya kusa ya yi don tausayin Alhaji Abdu, ba don komai ba sai don irin ƙabli da ba'adi da yake gaya masa. Mutane dai suka yi ta faman baiwa Rabi haƙuri don ta koma. Kowa dai bai wuce ya ce da ita ta koma ba, ko don 'ya'yanta. Duk kalmar da Rabi za ta faɗa babu mai sauraron ta, don haushi ma sai ta daina zuwa asibitin har ya ƙare kwanakinsa ya fito. Bata je don ta ƙara duba shi ba. Dagewar da Rabi ta yi dai har ta je kunnen surukinta Alhaji Abubakar. Shi da kansa ran nan da aka sallami Alhaji Abdu daga asibiti, bayan ya kai shi gida sai ya bi ta gidanta ya sa aka yi masa sallama da ita. Da aka ce shi ne sai ta ce ya shiga gidan mana. Nan da nan aka shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne sai ya ce da ita, an sallamo Baba daga asibitin, yanzun nan na kai shi gida, shi da Sani. To gidan ne babu kowa, babu ma shara a gidan. Ya ɗaga kai ya kalle ta ya ga fuskarta a can gefe bata nuna damuwa ba. Sai ya ci gaba da cewa, komai ya yi kaca-kaca, shi ya sa na zo na roƙe ki. Saudatu ta bani labarin komai amma haƙuri za ki yi. Kin ga su ma a yanzu sun fi son ki koma gidansu, don Allah ki yi haƙuri. Ya saurara ya ji ko za ta ce wani abu, amma bata ko motsa fatar bakinta ba. An san da ɓacin rai, amma tunda ya nuna kuskurensa ai kamata ya yi ki daure ki haƙura. Allah ya shirya ku ko? Rabi ta ce ni fa ba zan koma gidansa ba, babu wanda bai turo mini ba na ce a'a. Shi bai ji kunyar turo suruki ba? Baba ai ni ɗanku ne, kuma wallahi ba shi ya turo ni ba, ni na ga dacewar abin. Ai dai yi haƙuri da maganar ya fi. A gaskiya Alhaji ni ba ni da ra'ayin komawa gidansa. Alhaji Abubakar ya yi shiru yana tunanin dagewar nan ta Rabi. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Idan na tashi daga nan yanzu zan je gidan Malam Shehu na gaya masa a tara mutane a maida auren, a yi haƙuri a koma ɗin. Rabi ta rasa ta cewa don dai ba za ta zauna ita da suruki suna jayayya ba. Ta yi kamar za ta yi magana sai Alhaji ya katse ta ya ce kada ki ce komai don Allah, don Annabi ki bar maganan nan haka. A bar komai ya wuce, ni zan tafi amma zan bi ta gidan nasa. Rabi tana kallo Alhaji ya naɗe babbar rigarsa ya fice daga gidan. Tana nan a zaune ta rasa ta cewa ita ba abin ta tafi gidan yayan nata ba, kar kuma su yi karo da surukin nata a can, don ko ya ce zai je can. Ita ba abin ta bar gari ba, ina za ta tafi? Sai dai ta ƙulla a zuciyarta cewar in yayan nata ya zo tambayar ta to za ta gaya masa cewar wallahi ba ta so kuma ba ta yadda ba. Tana nan tana tuna jiran ko zai zo da azahar, ta ga bai zo ba. Har la'asar ma ta yi bai zo ba, sai ta ce in an yi isha'i ita za ta je gidan nasa da kanta don ta shaida masa. Ana yin sallar isha'i kuwa kafin Rabi ta fita sai ga wata ƙawarta ta zo. Suka tsaya suna hira, tana tambayar ta jikin Alhaji Abdu. Rabi na amsawa da ƙyar, ita dai ba abin ta kore ta ba. Tana dai ta tambaya wannan ta tambayi wancan. Har Rabi ta gaji ta ce da ita unguwa za ta.
Suka fito tare. Bayan sun yi sallama sai ita baƙuwa ta yi dama, ita kuma Rabi ta yi hagu titin Mandawari gidan Malam Shehu. Kafin ta isa ƙofar gidan sai ta hango dattijai kowa ya kama hanyarsa daga ƙofar gidan, kuma ta hango Alhaji Abubakar ya shiga motarsa ya tafi. Ta kusa ƙarasawa kuma sai ta gane Alhaji Bello yana buga babur ɗinsa zai tafi. A nan fa jikin Rabi ya yi sanyi domin tsoron kada a ce an maida aurenta da Alhaji Abdu. Tana isa kuwa sai Alhaji Bello ya ce da ita, "Ai ga amaryar ma ta iso, sannu da zuwa." Rabi ta buga ƙirji kamar dai budurwar da aka yi wa auren dole. Ta ce, "Amaryar wa, Alhaji Bello?" "Aurenki da ango Abdu mana." Sai kawai Rabi sai ta ɗora hannu a ka a gaban ragowar mazan da ba su tafi ba, ta saka kuka kawai, duk kuwa suka zuba mata ido. Ta wuce su ta shiga gidan. Haka Rabi ta zauna a nan tsakar gidan yayanta ta yi ta kuka, tun yayan nata na bata haƙuri har ya gaji ya rabu da ita don ta ƙi dainawa. Sai wajen 11n dare sannan Rabi ta ɗauki mayafinta ta bar gidan. Ta ɗauki mayafinta ta bar gidan, ko sallama ba ta yi da matar gidan ba, balle kuma shi uban laifin Malam Shehu. Shi kuwa ba shi kaɗai ne mai laifi ba, don yana zaune ne Alhaji Abubakar ya je ya same shi ya gaya masa yadda suka yi da Rabi, kuma ya ce da shi abin da ya fi kawai a maida auren a ranar nan da daddare, don idan an mayar wataƙila za ta haƙura. Don haka ma shi Malam Shehu bai ji don ya kuma tuntuɓar ta ba, domin kuwa kowa ma so yake ta koma a yanzu. Sadaki da goro duk Alhaji Abubakar ne ya kai, shi kuma Malam Shehu ya gaya wa Alhaji Bello, kuma aka tara 'yan dattijan unguwar har da liman tare da ladan, don duk maƙwabtansu ne. Gidan Alhaji Abdu a jikin gidan su Liman yake. To da dai abin da Rabi bata yi ba, ta san dai ba don baƙuwan nan da ta yi ba, da za ta iya tararwa ba a ɗaura mata wannan ƙallagaggen auren ba. Rabi dai ta kwana da igiyar auren Alhaji Abdu har biyu a jikinta, kuma sun ɗaure ta tam, kuma babu yanda za ta yi ta tsinka su ko ta kwance su. Wuƙar da za ta iya yanka waɗannan igiyoyi tana nan a bakin Alhaji Audu. Shi kuwa a yanzu ko da mahaukacin kare ne ya cije shi, to ba zai iya furta saki ga Rabi ba. Kashegari da hantsi sai ga Alhaji Abubakar ya zo wurin Rabi, ya kawo mata turamen zani huɗu da kuɗi ₦200, kuma ya ba ta haƙuri ƙwarai, sannan kuma ya ce ta faɗi abin da ba ta da shi a sayo mata na wajen tarewa. Rabi ta ce, "Ni ba na son komai, tunda dai kun yi mana haka shi kenan ku ƙyale ni." Alhaji ya koma ya bar wa Rabi kayan da ya kai mata. A nan Rabi dai ta dinga jan rai, sai da ta shafe kwana 20 kafin ta haƙura ta tare a gidanta. Da ƙyar ƙanwarta ta Sidi ta sa ta ta sayi sabuwar leda, ta ɗinka labule, ta sai 'yan kwanukan cin abinci sababbi. Ranar kai amarya dai daga Saudatu sai ta Sidi, sai kuma matan Malam Shehu da ta Alhaji Bello. Shi kuwa Alhaji Abubakar ya ba su buhun dawa da na shinkafa, masara da ₦500 kuɗin cefane. Kuma ya ce idan Alhaji Abdu ya ƙara warwarewa zai buɗe masa sabuwar rumfa a nan kantin Kwari. Ita kuwa Rabi bata fasa cinikinta ba. Koyaushe dai ka je ka tarar da ita tana abincin sayarwarta. Allah mai zamani. A da Alhaji Abdu shi ne da gidansa, shi yake ciyarwa ya shayar ko ba daɗi. Amma yanzu Allah ya juya al'amarinsa. Rabi ita ce ke baiwa Alhaji Abdu abincin da zai ci. Ita ce sabulun wankansa da na wanki. Rabi ita ce za ta sa a yi shafe, ita ce mai gyara lantarki da kwatamin gidan. A dare ɗaya Allah ya maida Alhaji Abdu haka, ba don komai ba sai don wasu bayin Allah wanda Allah ya bashi amanar su kuma bai riƙe amanar da gaskiya kamar yadda Allah ya ce ba. Wata 3 kenan da komawar Rabi gidanta, sai kuma Allah ya sauƙi Saudatu lafiya. Ta samu ɗanta namiji kyakkyawa kuma lafiyayye. Murna dai wurin Saudatu da mijinta ba a cewa komai. Rabi tun Saudatu na asibiti take zirga-zirga har ta haihu. Alhaji kuma ya ce Saudatu ba za ta je gida goyon ciki ba saboda sauran 'ya'yanta ƙanana. Don haka dai Rabi ce a tafe kullum ita da ƙanwarta ta Sidi. Idan Rabi ta je ta yi mata wankan safe, sai kuma ta Sidi ta yi mata na yamma. Yaro ya yi kwana 7 da haihuwa. Aka sa masa suna Abdullahi, wato sunan uban Saudatu. Farin ciki dai ya game kowa da kowa. Alhaji Abubakar kuma ya cika alƙawarinsa. Ya buɗe wa surukinsa rumfa a nan kantin Kwari. Ya zuba masa kaya daidai gwargwado a ciki. Duk da yake ba kyauta ya bashi kayan ba, amma dai duk da haka Kamar nasa ɗin ne. Duniya kam bata yi wa Alhaji Abdu daidai ba. Yana nan dai aljannar kare, ba wuya ba daɗi. Sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Amin. Tammat. A nan muka kawo ƙarshen karatun littafinmu na Alhaki Kwikwiyo wanda Hajiya Balaraba Ramat ta Yakubu ta rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon littafin. Mun gode.